Masu bibiyar mu a wannan tasha mai tarin albarka ta Taswirar Marubuta, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan littafi namu na Ni Kishiyar Uwata Ce na marubuciyar nan Ummu Hairan. Idan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda Suri ta ɗaga mata kai ta bashi address, ya ce gashi nan zuwa. Ta kashe wayar ta dubi Suri ta ce, me hakan yake nufi? Yanzu kuma shirin zai ɗora. Kallon juna suka yi ita da Suri tsayin lokaci kafin ta koma ta kwanta ta ce, zan jira shi na ji da me zai zo min. Kwantar da kai Suri ta yi a jikinta ta ce, kin fasa neman guy ɗin kenan? Murmushi ta yi ta ce, ban fasa ba. Idan ya tafi za mu shiga gari mu ga me yake cewa. Suna nan kwance suka ji ana taɓa bell ɗin falo. Suri ta miƙe ta fita, ita kuma ta faɗa banɗaki ta yi brush ta fito ta shirya cikin riga da skirt da suka yi masifar karɓar jikinta. Ta fito riƙe da mayafinta a hannu. Yana tsaye a tsakiyar falo. Ta fito cikin takunta na isa, ta nufosa ya zuba mata ido. Yana jin gabansa na faɗuwa, ninkin shauƙinsa da ƙaunarsa gare ta yana ƙaruwa. Takawa ya riƙa yi a hankali suka haɗe a tsakiyar gidan. Ya sanya hannunsa ya riƙo hannunta ya janyo ta jikinsa. Ya yi hugging nata sosai yana sauke ajiyar zuciya ya ce, welcome dear. Wata ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi ta ɗago mayun yaudararrun idanunta ta zuba shi cikin nasa da yake sanye cikin farin glass. Suka yi wa juna murmushi suka zauna a kujera. Ta kai hannu ta tsiyaya masa drink. Ta miƙa masa ya karɓa tare da yi mata godiya. Bayan ya sha ne suka ƙara gaisawa suka fara ‘yar hirarsu. Yana ta yabawa da halittarta tare da ƙara tabbatar mata da shi fa aurenta zai yi. Ita dai murmushi kawai take yi tana wasa da yatsunsa. Sun ɓata lokaci kafin ya ce ta tashi su shiga gari. Ta ji daɗin hakan, ta kuwa miƙe ta yi wa Suri magana ta fito suka fita. Yana driving yana tsokanarta kamar sun shekara 10 da sabawa. Suka shiga wani babban gurin shaƙatawa suka baje suna ta bawa fure ruwa. Ita dai biye masa kawai take yi, amma zuciyarta na wajen tunanin irin kiran da Dad yake ta doka mata. Sun ɓata lokaci sosai sannan suka koma gida cike da soyayya ya sauke su suka yi sallama ya fita ba don ya so ba. Sai dan babu yanda zai yi. Suna shiga ta zauna tana murmushi ta dubi Suri ta ce, ni na rasa gane inda zan ijiye mutumin nan, wai aure na zai yi. Kin san abin da yake bani dariya. Girgiza mata kai Suri ta yi. Ta sake faɗaɗa murmushinta ta ce, yanda ya zo a ƙwararren lokaci, tun lokacin da nake da abin amfani bai zo ya amfana ba sai yanzu da na zama hoto. Da zai gane ya bi ni mu yi rayuwa irin rayuwar da aka zaɓa min kawai da zai fi. Numfashi Suri ta sauke ta ce, ki yi masa tayi mana, ba zai gaza karɓa ba. Da alamu a buƙace yake sosai. Tafawa suka yi suka miƙe suka yi alwala suka yi salloli suka baje suna ɗiban gara. Sai da suka ƙoshi da nama suka ɗauke sauran suka ƙara dulmiya harkokinsu. Sun ɓata lokaci matuƙa suna gurzar junansu sannan suka ɓingire. Bacci ne ya ɗauke su cikin bacci. Wayar Suri ta riƙa ruri ta janyo ta ta ɗaga suka gaisa da wani saurayinta. Miƙewa ta yi ta ce, ok ga ta nan ta faɗa. Ta faɗa wanka ta fito ta tashi Janna ta ce, zan fita ina da baƙo, ba lallai in dawo yau ba. Bata kula ta ba ta juya ta fice, ita kuwa ta koma ta kwanta. Baccinta mai daɗi ta yi. Misalin ƙarfe 1:30 Harrison ya kira ta, ta ɗauka ta kara a kunnenta. Suna ta hirarsu ta ƙauna tana biye masa. Yana ta bayyana mata sirrin zuciyarsa. Ba su suka haƙura ba sai ƙarfe 2:30 na safe. Washe gari da ta tashi bata fito daga ɗakin ba sai rana sosai saboda kiran da Dad ya yi mata. Abin da yake bata haushi da ya kira ta ba shi da zance sai dai ya ce yana sha'awarta. Murmushi kawai take yi masa. Ya yi ta maganganunsa tare da ƙara jaddada mata kada ta kuskura ta biye wa samari. Baya son mu'amalarta da samari ko kaɗan. Tana son tambayarsa haka take yin shiru. Da safe suka yi waya da Dad.
Da yamma sai ga Saif, yanayin kalamansa ne kawai suke nuna shi ɗin ɗan rayuwa ne. Tana janyewa tana komai ya ja ta suka fita shan ice cream. Ba su suka dawo ba sai wajen 10. Suna dawowa ya zuba mata ido yana lasar lips. Ta buɗe lumsassun idanunta ta ce, "Ya aka yi ne?" Hannunsa ya sa ya kamo nata yana wasa da shi, yana matsarta sosai har ya shigar da ita jikinsa ya haɗa bakinsa da nata. Ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi tana jin yadda yake wasa da harshensa a bakinta da salon ƙwarewa. Ta janye a hankali. Sake matsarta ya yi ya janyo ta ya haɗa ta ƙirjinsa, ya sa hannunsa ta baya ya zuge zip ɗinta ya riƙa shafa bayanta yana lumshe ido yana shaƙar ƙamshinta, ita ma tana shaƙar nasa. Sun daɗe haka kafin ya tura hannunsa ya fara matsa ƙirjinta da wani salo da bata taɓa ji ba, yana goga tsakiyar hannunsa a kan ƙirjinta. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Shi ma saki ya yi, ya sa hannu ya zuge zip ɗin wandonsa ya fito da gabansa ya kama hannunta ya sa mata. Ta lumshe ido saboda laushinta da cikarta ba kamar ta Dad ba. Shi ma hannunsa ya sa a kan ƙirjinta. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi saboda laushinta da cikarta ba kamar ta Dad ba, ‘yar ƙarama. Haka suka riƙa wasa da juna da salon rikita lissafin juna. Tsayin lokaci sannan suka samu nutsuwa suka saki juna suna mayar da numfashi. Bayan komai ya lafa ne ya sake ɗago kanta ya haɗa bakinsa da nata ya tsotsa sosai ya ce, "Kin waye baby, haka nake son mace mara gidadanci. Mu mori junanmu sosai, ni da za ki bani guri ma a gidanku da na zauna saboda laushin fatan nan taki." Zaro ido ta yi, shi ma ya zaro, suka yi dariya dukkansu. Ya taya ta ɗiban kayanta suka shiga ciki. Ta ja shi har ɗakinta ta mayar ta rufe tana yi masa wani mayaudarin murmushi. Shi ma murmushin yake mata. Ta taka a hankali har gabansa ta sa hannu ta shafa wandonsa ta kanne ido ta ce, "Yanayinta ya burge ni, ina son jinta a jikina." Kash, masu bibiyar mu, a daidai nan za mu ɗiga aya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaba wannan littafi na Ni Kishiyar Uwata Ce. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.